Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala ahlihi wa sahbihi wa man wala. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka saba, muna da wani sauti da ya jibanci Kabiru Gombe, muke so malam ya yi mana ƙarin bayani akan abin da shi Kabiru Gombe yake faɗa a cikin wannan sautukan nasa. Idan bayan an ji, sannan akwai tambayoyi da ya kamata mu yi ma malam, in ya so insha Allah malam sai ya amsa mana tare da kuma ƙarin bayani da ya kamata a yi a ƙarƙashin wannan magana ta shi Sheikh Kabir Gombe. Wallahu almusta'an. Bismillah malam.
Al'umma ta fada a ciki a baya, Allah madaukin sarki ya tsallakar da ita. Wallahi na san lokacin da a cikin garin Gombe, na ambata jiya, mutane
Barin sa na tunda na yi download. Ok, ashe ba downloading ba ne ne ma.
Irin hatsarin da al'umma ta fada a ciki a baya, Allah madaukin sarki ya tsallakar da ita. Wallahi na san lokacin da a cikin garin Gombe, na ambata jiya, mutane suna zaune kuma sun san waye dan a cikin garin su ne. Yarsa ta tsaya tsayin daka tana son ta auri wani bawan Allah wanda shi kuma a cikin mu yake. Uban ya tsaya ya ce ba zai ba arne yarsa ba. Yarinya ta ce kuma sai shi. Bala'i yayi bala'i. Rigima ta yi rigima. Dangi da yan uwa suka haɗu suka ce a ɗaura auren ko ba da amincewar uban ba. Kun san abin da ya faru? Uban kan juji ya hau yana birgima a kan juji yana kuka sharkaf da hawaye, yana nan da ransa. Sharkaf da hawaye saboda baƙin ciki an ɗaura wa ‘yarsa aure da arne ɗan tawaye. A cikin garin Gombe, na san lokacin da wani bawan Allah yana wa'azi sai aka yi mai fatawa, ya halatta ka ci abinci da ɗan tawaye? Sai ya ce za ka iya cin abinci da kare? Aka ce a'a. Ya ce to bai halatta ka ci abinci da shi ba, sai dai in abincin nashi ne. Na san lokacin da aka yi wa'azi a cikin garin Gombe, aka rubuto fatawa, ana gafarta malam, karuwa tana so ta tuba ta daina karuwanci, sai dai matsalar wanda za ta aura ɗan tawaye ne. Malamin ya buɗi baki ya ce da karuwancin ta ci gaba da yi da ya fi mata alkhairi. Na san lokacin da mahauta suka rubuto tambaya, ana gafarta malam, a mahauta guda ɗaya muke yanka dabbobi da 'yan tawaye, mukan karɓi aron wukarsu amma sai mun wanke sai mu yanka dabbar mu, yaya hukuncin naman? Ya ce ko angulu aka ba naman an zalunce ta. An turo malami ya zo ya yi tafsiri a cikin garin Gombe, kasadin yana nan. Muna ginin masallacin Juma'a na Bolari, sai wasu bayin Allah a cikin tafiyar suka ba da gudunmuwa. Sai aka yi fatawa, ana gafarta malam, menene hukunci wanda ya ba 'yan tawaye gudunmuwa su gina masallaci? Buɗan bakinsa ya ce da wanda ya ba da gudunmuwar gina masallaci 'yan tawaye, ƙara wanda ya ba da gudunmuwa aka gina coci. Na san limamin da har ya kusa ya burbura a daidai lokacin saboda wannan fatawar. Wannan wani irin bala'i ne. Mun taɓa yin wa'azi a kasuwar mata, wani bawan Allah Malam Usman Mai Zuma yake cewa, ana gafarta malam, na ga abun mamaki. Da sallah na yanka ragona, wanda muke zaune tare da shi, shi ma yana da'awar Izala. Ƙarshe sai aka zo da ragonsa za a yanka daidai ramin da aka yanka nawa. Ya zo da gudu ya ƙwace ragonsa, ya ce ba za a yanka ragonsa a bakin ramin da aka yanka na ɗan tawaye ba. Jinin ragonsa ya haɗu da ɗan tawaye a cikin rami, naman ragonsa ya haramta. Wannan bala'in da aka ratso kenan. Ba wai mutum ma yadda zai bi ka sallah ba. Liman zai yi sallah a masallaci ya waiwayo ya ce duk wanda bai yarda da wani ba, to idan ya bi ni sallah Allah ya isa ban yafe ba. Ba wai shi ya bi ka ba, kai ma in ka bi shi Allah ya isa. Wannan shine.
Na'am, an saurari wannan sauti na Sheikh Kabiru Gombe, wanda a taƙaice yana magana ne akan abin da ya shafi Izalar Jos da kuma Izalar Kaduna lokacin da aka samu saɓani sama da shekara 20 da wani abu da suka wuce. To tambayoyin ma'anan na farko shine, malam, idan wannan maganganu da Kabiru Gombe yake magana ya inganta, to ya matsayinsu suke a shari'ar Musulunci? Sannan abu na biyu shine, shi wannan shugabanci da ake ganin cewa an yi masa tawaye, musamman ma shugabancin ƙungiyar Izala na ɗaya da na biyu, da kuma waɗannan maganganun da suke ta fitowa, shine wa'annan shugabannin nasu su ne wulatul umur da ake magana akan cewa idan mutum ya saba musu yayi mutuwar jahiliya, ko kuma akwai wani abu sabanin haka na wannan magana da har abubuwan suke zafi haka? Wallahu almusta'an. Bismillah malam, a ba mu amsa.
طيب، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin Musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To, abu na farko shine a waɗannan bayanai da Kabiru Gombe ya yi game da, za mu zo kan tambayoyin da malam ya ambata yanzu, Malam Salisu da ya ambata, duka za mu amsa su insha Allah. Amma da farko, waɗannan jawaban da shi Kabiru Gombe ya yi game da ƙungiyar Izala reshen Jos, cewa sun kafirta musulmi, sun fitar da shi daga addinin Musulunci, sun sauke masa duk wani hukunci da ake saukewa murtaddi wanda ya yi ridda daga addinin Musulunci. A daga cikin hukunce-hukuncen murtaddi, la yuzawwaju lahu, ba a ba shi aure. Wannan hukunci ne na murtaddi wanda ya yi ridda ya fita daga Musulunci. Daga cikin hukuncin murtaddi, arne wanda ya bar Musulunci, ba a bin sa sallah, domin shi tasa shi ma yayi bata yi ba. Daga cikin hukuncin murtaddi, ba a cin yankansa. In ya ɗau wuƙa ya yanka dabba, wannan dabba ita da mushe duk ɗaya ne, ba a cin yankan mushrikai. Mushriki ne murtaddi. Daga cikin hukunce-hukuncen murtaddi shine ba a bin gawarsa. In aka ɗau gawarsa, ba a binta a raka ta makabarta. Ba a raka gawarsa makabarta, ba a yi masa addu'a, ba a aurar masa, ba a aura daga wurinsa, ba a kaza, ba a kaza. Waɗannan hukunce-hukunce na murtaddi da ƙungiyar Izala reshen Jos ta ɗauka ta ɗora a kan 'yan uwa musulmi waɗanda ba su kafirta ba, ba su yi shirka ba, sai kawai saboda akwai wani shugaban ƙungiya, shugaban ƙungiyarta da suka ce sun fita daga ƙarƙashin wannan shugaban, su ma sun je sun kafa nasa a gefe. Tunda dai ƙungiya ce, shugabanci ne, suka ce to ku kuna da naku shugaban, to mu ma bari mu namu, ko ba haka ba? Tunda dama ba Allah ne ya ce ayi ba, to kowa ya yanda ya ga dama. Ba shine ƙungiyanci ba? Tunda ƙungiyanci ne. Ƙungiyanci ne, kowa ya je ya kafa shugaba, kowa ya kafa ƙungiya, kowa ya mata shugaba, kowa ya abin da ya ga dama. Suka ce to mu ma mun balle, mu ma mun balle, bari mu je mu kafa tamu ƙungiyar, bari mu je mu yi namu shugaban. Wannan shine abin da suka yi. To akan ina, jama'a, ina so ku fahimci wannan gabar, akan menene ita wannan kafirtawa din? Domin kafirtawa ce.
Shine.
Ba za a bi ka sallah ba, ba za a ci yankanka ba, kai arne ne, ba za a baka aure ba, ba za a aura daga wajenka ba, ba za a yi kaza ba, ba za a yi kaza ba. Wannan hukunci ne na murtaddi, hukunci ne na wanda ya yi ridda daga addinin Musulunci. To wannan hukunci na ridda da ƙungiyar Izala ta ɗauka ta ɗora wa musulmi, ba a kan sun yi shirka ba, ba su kawo wata hujja ko dalili da ta nuna cewa sun yi shirka, sun sanya wa Allah kishiya, sun fita daga addinin Musulunci ba. Ba su iya kawo wannan ba. Ba su kawo wata hujja ko dalili da ta nuna cewa sun kafirta, sun saba wa addinin Musulunci, kuma sun yi ridda, sun fada cikin wani nau'i na ridda ba. Ba su kawo wannan ba. Me suke cewa shine sun bar ƙarƙashin shugaba, sun bar ƙarƙashin shugaba na ɓangaren Jos ɗin.
To duk wanda ya bar ƙarƙashin wannan shugaba na ɓangaren Jos a wajen ƙungiyar Izala reshen Jos, to ka zama arne, ka zama murtaddi, ka fita daga addinin Musulunci. Duk wani hukunci na murtaddi to shi za a ɗora maka. To da haka jama'a, yanzu inda gizo yake sakar shi ne, saboda girman Allah nake haɗa ku, kuma ina gaya muku wannan magana tsakanina da Allah nake so a zo a warware matsalolin nan ta yanda za su warwaru. Menene ta yanda za su warwaru? Idan waɗannan abubuwa da aka ambata ba su tabbata ba, ƙungiyar Izala reshen Jos, idan Kabiru Gombe ƙarya yake muku, ba kwa kafirta musulmi don ya fita daga ƙarƙashin shugabancin jagoranku na Jos, ba kwa hana a bashi aure don baya cikin ƙungiyarku ta Jos, ba kwa haramta a ci yankansa don baya cikin ƙungiyarku ta Jos. Ina fata muna fahimta. Ba kwa hana a bi shi sallah don baya cikin ƙungiyar ku ta Jos. Idan waɗannan maganganu da Kabiru Gombe ya faɗa ƙarya ne, ƙarya yake muku, ƙage ne, ƙazafi ne, to me ya kamata ƙungiyar Izala reshen Jos ku yi?
Ta fito ta ƙarya.
Shine sai ku fito ku ƙaryata mana wannan magana. Mu abin da muke nema kenan. Ku fito ku ce ƙarya ne, ku rantse da Allah, ku gaya wa al'ummar duniya. Mu kuma wallahi za mu ɗauka mu yaɗa, mu ce ƙungiyar Jos reshen, ƙungiyar Izala reshen Jos ta yi rantsuwa da Allah cewa ƙarya ne Kabiru Gombe yayi musu, ba sa kafirta musulmi saboda ya fita daga ƙungiyarsu, ba sa hana abu mutum sallah saboda baya cikin ƙungiyarsu, ba sa hana a ci yankansa don baya cikin ƙungiyarsu. Si kun zo ku ƙaryata, ku ce wallahi ƙarya ne abin da Kabiru Gombe ya faɗa, ƙarya yake mana. Mun yadda abu duk wani musulmi sallah matuƙar yana kan tauhidi kuma yana kan sunnar Manzon Allah. Mun yarda a ci yankan dukkanin wani musulmi da baya shirka. Mun yarda abu duk wani musulmi wa abi wa duk wani musulmi sallah ko da baya cikin ƙungiyar mu ta reshen Izalar Jos. Ku fito ku ƙaryata Kabiru Gombe akan wannan, saboda waɗannan maganganu suna da muhimmancin gaske. Idan kuma kuka bar su a haka, to abin da za a fahimta shine abin da Kabiru Gombe ya faɗa akan ku gaskiya ne. Lallai kuna kafirta musulmi kawai saboda baya cikin ƙungiyar ku. Kuna hana a ci yankan musulmi saboda baya cikin ƙungiyar ku ta Izala reshen Jos. Kuna fitar da musulmi daga musulunci, ku hana a bashi aure ko a aura ko ya aura, a bashi aure ko kuma a aura daga wajensa saboda kawai baya cikin ƙungiyar ku ta Izala reshen Jos. Idan haka abin yake, to babu shakka, na rantse muku da girman Allah, babu wanda ya taɓa yi wa addini ɓarnar da kuka yi masa a arewacin Najeriya. Wallahi babu wanda ya taɓa cutar da addini, ya cutar da tauhidi. Babu wanda ya cutar da tauhidi, ya yi wa addini ɓarna irin ɓarnar da kuka yi wa addini. In dai za ku yi wannan, ku dinga kafirta musulmi, kuna fitar da su daga addini, kuna hana a ci yankansu, kuna hana a ba su aure, kuna hana a yi musu istighfari, kuna hana a yi musu sallama ko amsa musu sallama, ba dan komai ba, kawai dan ba sa cikin ƙungiyar Izala, ƙarƙashin wani mutum, ƙarƙashin wani mutum wanda ya ƙirƙiri ita wannan ƙungiyar. In dai haka ne jama'a, to wannan abu ne wanda ya tabbata cewa ɓarna ce gagaruma. Wallahi ba a taɓa yi wa addini ɓarna irin wannan.